Wayyo Allah na ya sace mun.
Shi ne ya taɓa ni.
Wayyo Allah na ya sace mun. Wayyo, wayyo.
Ɓarawo ne.
Mahangan mu akan wannan matsala ta shafi mulera, wato matsalar nan da aka sani wadda mutane sukan yi kuka da an sace musu al'aura, wanda wasu lokuta duk da duk ɓangarorin Najeriya suna da wannan matsala, ba ƙasa Hausa ba kawai. Amma yawanci mutane suna hangen cewa wanda ya saci wannan al'aura ɗin kuma ma wani abu zai da ita, ko na sihiri ko wani abu haka. Saboda haka mutum zaka ga ya daka ihu ya ce ga wanda ya sace masa. Kuma yawanci mutane ma ba sa ƙoƙarin su ce bari su duba al'aurar tana nan ko ba ta nan. Kawai abin da ya faɗa an yadda da shi, kuma sai a riƙe wancan ɗin. Wani lokaci a masa duka, wani lokaci kuma a nemi ma za a kashe mutum akan cewa sai lallai ya dawo da wannan mutum wannan abin da ya ɗauka. Kuma a wasu lokuta da dama idan an matsa wajen cewa za a duba ɗin, kuma daga nan sai mutum ya kara ya ce kuma ya dawo masa da shi. To ya dawo masa da shi ba kuma mai yarda cewa bai sata ɗin ba. To amma wannan matsala ɗin gaskiya akwai ta a bayan Najeriya, akwai ta a ƙasashe musamman ƙasashen Asia, ana kiranta Koro syndrome, wato cutar koro. So a can koro ɗin ita ma kamar yadda shafi mileran nan take haka ne, mutum zai ihu ne ya ce kawai kayan al'aurarsa ta koma ciki ta ɓace, amma an duba shi za a tarar tana nan. So shi ma dai kawai nau'i ne na kiɗima, shi yasa wannan ɗin suke da yanayi iri ɗaya, duk da dai mu a al'adar mu sunanta shafi mulera, su kuma a can sunanta a koro syndrome. Su a nasu ya koma ciki ne ya ɓata, saboda haka yana so a fito mar da abinsa ya dawo da shi. Amma mu a tamu al'adar mu kuma tunaninmu shine wani ya sace, amma dukkan su kowa an duba yana nan ba abin da ya same shi. Kuma tunanin da muke ma inda irin wanda zai iya cire ma al'aura kuma ba ciwo a wajen, ba jini, ba wani abu da zai fita, ba komai, sai dai kawai a ji gurin ya warke. To ina jin inda irin wayannan mutanen mu a asibiti ma sai mu daina yi wa mutane tiyata, ko sai mu samo su kawai duk abin da suka ake so a cire sai a nuna musu kawai sai su cire gurin ya warke. To amma gaskiya babu wani wanda zai iya irin wannan abun. A rashin lafiya ce da ta shafi shi wanda yake ikirarin an sace din, muna hangenta wani nau'i ne na cututtuka da ake cewa anxiety disorder, wato cututtuka da suke da alaƙa da kiɗimewa da ruɗewa a dai abin da muka sani na yadda gangan jikin mutum take da kuma yadda likita ya san gangan jikin mutum, da cewar idan an cire wa mutum al'aura meye da meye zai lallace a jikinsa, kuma ba a ganin wannan ta faru. Saboda haka wannan gaskiya matsala ɗin kawai matsala ce ta wanda in yayi ikirari ya kamata a kawo shi asibiti da shi da wanda ya yi ikirari ɗin, sannan a yi ƙoƙari a ga cewa shi wannan mutum da aka yi a ikirarin ya sace ba a bari wata illa ta same shi ba, a zo a duba a gan shi, a kwantarwa da wanda yake da wannan zargi hankali, sannan a tabbatar masa komai nasa ina nan, sannan a yi wa mutane bayani ya abin yake, so za shi wannan wanda ake zargi ɗin ba a je an masa wata illa ba. Kusan babu wani wanda zai zo kawai wai daga cewa ya baka ruwa ka sha ruwa wai kuma ka kwashe ma jini, to ta ina? Mun san cewa ko a asibiti za a ɗau jininka sai an ɗau sirinji, sai an huda, sannan a ja a ɗiba. Dole kuma sai an san wace jijiya ce za a huda a ja a ɗiba ɗin. Sannan in ƙara ma jini za a yi haka, sai an kwantar da kai, sai an zuba a wani guri, sai kowa an ga matakan da ake bi har a zuba mutum jini da ma ba shi da jini ɗin. So kawai cuta ce, rashin lafiya ce. Kira da za mu yi da mutane akan irin wayannan matsaloli, Allah duk inda wannan mutum ya irin wannan ikirari ɗin, kawo ƙoƙari za a yi a tabbatar shi wanda aka ce yayi wannan laifi kar a bari wani abu ya same shi. A ɗauke su ga baki ɗaya a kawo su wajen hukuma ko a rushewa asibiti. In kuma an kai su wajen hukuma, ita ma hukuma tunda dai duk mutane ne kamar sauran al'umma gari, kada a yanke a ce ai wannan mutum mugu ne ya saki mutum ko ya mawaye, a tattaro su a kawo su asibiti a duba. Kuma ta yaya aka gane an kwashe jinin? An duba an ga baka da jini ne ko ya aka yanka ka aka jini bai fito ba? To amma ba wani bincike, kawai sai a hawan mutum da duka. Ni kaina na ga bidiyon wayannan abubuwan da na ga ana dukan wata tsohuwa, wani yana kawai ma gaba ɗaya a gama da su gaba ɗaya saboda kawai macuta ne da sauransu. Wayannan matsalolin kuma gaskiya sukan zo da alakar cewa mutane suna cikin wani yanayi na kunci.
a rayuwa. Don a can baya, shekarun baya, akwai wayannan abubuwan amma suka tafi. So ina kyautata zaton dai in an nutsa bincike ma za a ga watakila wayannan matsaloli suna da alaƙa da mutane suna cikin yanayi na ƙaƙanikayi, sai kaga kuma wayannan abubuwan suna fitowa. Amma dai kira ɗin shine don Allah a san a yanayin da ake ciki, kuma in mutane sun irin wayannan a dinga bin matakai na tabbatarwa cewa wanda shi aka zarga da wannan abu ba a cutar da shi ba, tunda gaskiya wayannan abubuwan babu wani abu na bincike da ya nuna cewa hakan tana faruwa da mutanen da suke kukan haka ta faru da su.